Yanda za ka samu wato USDT free cikin sauƙi, ka samu guda biyar a cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Ya kamata a ce ka natsu ka gani tun daga farko yanda za ka yi register da kuma yanda za ka yi deposit idan kana da shi na USDT. So a zan nuna maka tun daga farko. Kafin mu cika daga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun daura. Nagode. So zan aje maka link a ƙasan description. Inda ina aje maka link a ƙasan description, zaka je ka wato taba a link din, kai tsaye zai kai ka wato wannan website. Kamar yadda kake gani, zaka yi register. So dan uwa, na bukatan a Gmail ne zaka yi register da shi. So after ka sa Gmail, sannan sai ka saka wato a code da za su baka, zaka gan shi a gefen. So da ka sa wannan code din, sai ka saka password guda shida ko sama da haka, sai ka maimaita kai confirming password. So a ƙasa kuma zaka danna wato a transaction password naka wanda zaka dinga transaction da shi a ciki. So after ka danna, kawai kai tsaye zaka danna alamar register. So da ka danna alamar register, kai tsaye zai wuce a zaka ga sun baka welcome bonus na USDT guda biyar. So minimum deposit a ciki, ana buƙatan kai deposit na USDT guda biyu ne. So kana yi, zan nuna maka yadda zaka yi task kuma ka yi withdraw nan take ba tare da bata lokaci ba. So zan nuna maka a yanzu. Network namu ne yana dan bamu matsala, so sai mu dan yi refresh mu gani. So kamar yadda kake gani, idan ya wuce, zaka zo ka saka wato Gmail naka nan gurin, sai ka saka wannan code da suka baka. So sai ka saka password guda shida, sai kai confirming. So a nan ƙasa kuma zaka sa password transaction kenan, za shi ma guda shida ko sama da haka, amma ka dan bambanta shi kada ya daidai da wancan. So kai tsaye sai ka danna alamar register now. So da ka taba alamar register now, gashi nan zaka ga success, an nuna maka cewa kai register. So dan uwa, abin da nake son nuna maka a nan gurin, a zaka zo gurin alamar task, zaka ga empty ne a kake da shi. So da ka zo nan gurin, a sorry, so kamar yadda kake gani, zaka zo ka taba alamar VIP. Kamar yadda kake gani, zaka iya duba cikin wannan sabon website. So kana zuwa, idan ka taba alamar VIP, zai dan yi searching, ko ka je wajen alamar my. So nan kana gani, gashi nan, idan kana da ka saka USDT guda bakwai, zaka dinga ka zo kai join, zaka dinga wato task guda 10 ne kullum. So kullum zaka samu wato USDT, gashin 0.52. So kamar yadda kake gani, in ka zo alamar minus, sai mu je mu, so kun ga sun bamu wato guda biyar kamar yadda kake gani, gashi nan. So dan wata za ka yi kai wato a deposit, ka saka USDT guda biyu a ciki, sannan ka je ka withdraw. So abu na farko, ana buƙatan ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. So za su baka wato a wallet address na a wannan kamar yadda kake gani. So da sun baka, za ka danna alamar copy, sai ka je wallet naka ka yi deposit tun daga farko. So dan uwa, sai mu je mu yi wato deposit a cikin wallet namu kamar yadda muke gani. So after ka shigo cikin wato wallet naka, kamar yadda kake gani, gashi nan muna da USDT. So don haka sai ka je ka taba alamar send. So da ka zo, sai ka taba alamar adadin abin da zaka tura. So da ka tura, sai ka wato cire password naka dan ka tura abin da kake so ka tura. So kana tura nan take da ya je, insha Allah zaka je kai wato task kamar yadda kake gani. So yanzu TRX USDT namu bai kai adadin deposit ba. So don haka zamu koma mu nuna muku yadda aikin yake. So after ka je ka yi deposit a ciki kamar yadda kake gani, so za ka zo wajen alamar withdraw. So da ka zo nan gurin, za a ce maka ka je ka yi submit na hanyar da za ka dinga wato cirewa. Kana taba alamar submit, gashi nan add withdrawal method. So da ka taba nan, za ka ga wato USDT, sannan za ka ga a network nashi TRC20. So kana tabawa, za ka zo ka sa a transaction password naka a nan gurin. So da ka taba, za ka danna alamar submit, ka saita shi. So insha Allah da ka zo gurin a withdraw, nan take za ka zo ka cire abin da ka tara. So a nan gurin kuma, idan ka dawo kan alamar home kamar yadda kake gani, after ka yi deposit guda biyu ya koma guda bakwai, za ka zo nan VIP 0 ka taba kamar yadda kake gani. So kana taba, za a nuna maka cewa gashi nan ka dinga task a gurin. So sakamakon mu ba mu riga mun yi deposit a ciki ba, ba su nuna mana abin da za mu yi task a kai ba. So dan uwana, gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.